Ya ce mu muka zauna da shugaba. Na kwana a ɗaki ɗaya da shugaba. Shugaba ya kwanta a faɗin fulo, na sa kaina a tsinin fulan. In ji na Hindu ɗan Abi Halata. Yana cikin ƙwararru wanda suka siffanta shugaba. Yace fuskan manzan Allah ƙyalƙyali take yi, ƙyalƙyalin kuma kamar yadda wata yake ƙyalƙyali in ya kai daren 14.
وقال علي رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
في آخر وصفه له.
A cikin ƙarshen siffantawar da iwa manzan Allah.
من رآه بديهة هابه.
Duk wanda iga shugaba baraɓe to ya ji tsoronsa. Baka san za ku haɗu ba malam, sai ka gan shi sai jikinka ya yi makyarkyata malam, saboda kwarjini da baiwa.
ومن خالده معرفة أحبه.
Duk wanda ya cuɗanya da manzan Allah alhalin ya san zai haɗu da shi, to ya so shi kuwa.
يقول وائته لم أر قبله ولا بعده مثله صلى الله عليه وسلم.
Shi dai mai siffanta shugaban sallallahu alaihi wasallama ya ce, ni dai da aka tambaye shi aka ce ai sayyidina Ali ne aka tambaya, dama fi akir wasfihi lahu ne. A ƙarshen siffanta manzon Allah ne. To aka tambaye shi, bayani za ka yi mana kan siffofin annabi, sai ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Ba wani bayani da zan muku in ce mai kaza ne, mai kaza ne, wannan yafi ƙarfi na yanzu. Abinda zan gaya muku, kafin shi ba a taɓa yin irinsa ba, bayan ya bar duniya har a busa ƙaho ba za a irinsa ba. Shikenan.
والأحاديث في بسط صفته مشهورة كثيرة.
Hadisai a cikin shimfiɗa siffofin manzon Allah mashahurai ne kuma masu tarin yawa. To har a gama wannan babun, duk fasalin da aka shiga, alƙali ya zai ce ɗigo ɗaya na ɗauko, sauran da ban san iyakarsu ba to ban a bar shi iya haka, abin da na faɗa ya isa. To yanzu ka ji abin da ya faɗa. Hadisai suna nan masu tarin yawa akan sha'anin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فلا نطول بسردها.
Ba za mu tsawaita da kawo su ba.
وقد اختصرنا في وصفه نكت ما جاء فيها.
Na'am, haƙiƙa mun taƙaita a cikin siffar manzon Allah fa'idojin abin da ya zo a cikinta.
وجملة مما فيه كفاية في القصد إلى المطلوب.
A cikin da kuma wata jumla wanda akwai isuwa a cikinta a cikin manufa ko a cikin nufi zuwa ga abin nema.
وختمنا هذه الفصول بحديث جامع لذلك.
To amma zan cika wannan fasalai da wani hadisi wanda ya kawo siffofin shugaban da yawa. Alkali ya ce a yi haƙuri da wannan da ya faɗa a yanzu, amma an je can ƙarshen babi zai kawo hadisin da ya fi wannan yawa, ya fi wannan faɗi. Shine hadisin da duk ashafa ba hadisi mai tsawon isnadi kamar sa.
تقف عليه هناك إن شاء الله.
Za ka tsaya a kansa nan a cananka in Allah ya so.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما نظافة جسمه.
Amma in muka dawo tsarkin jikin manzon Allah
ولي ريحه.
Da daɗin ƙanshin jikinsa.
وعرقه.
Da ƙanshin guminsa.
ونزاهته عن الأقذار وعورات الجسد.
Da tsarkakan manzan Allah ga barin duk wani abu da ake kiransa ƙazanta, to ba shi a zatin annabi. Da auratul jasad, al'aurar jiki, babu ita a zatin shugaba.
فكان قد خصه الله تعالى في ذلك بخصائص لم توجد في غيره.
Ubangiji ya keɓanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wancananka da waɗansu keɓance-keɓance wanda ba a taɓa samun wannan keɓance-keɓancen ba a jikin wani ɗan adam in ba manzan Allah ba.
ثم تممها بنظافة الشرع وخصال الفطرة العشر.
Sannan Ubangiji ya cika wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan da tsafta ta shari'a da kuma tadodin nan na fidira guda 10 nan.
وقال:
Manzan Allah ya ce,
بني الدين على النظافة.
Ai shi addini ma akan tsafta aka gina shi.
حدثنا سفيان بن العاصي وغير واحد قال: حدثنا أحمد بن عمر قال: حدثنا أبو العباس الرازي قال: حدثنا أبو أحمد الجلودي قال: حدثنا أبو سفيان قال: حدثنا مسلم قال: حدثنا قتيبة حدثنا جعفر بن سليمان عن ثابت عن أنس قال:
Daga Sayyidina Anasu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce,
ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sahabi Sayyidina Anasu ya ce, tun da Allah ya halicce ni ban taɓa shaƙar wani turaren ambar ba ko turaren alma. Aka zo ka ce to wani ya ce to ai nan kamar dai yabo ne kawai, tawa girmamawa ne kurum, ba ka ba ne. Haka shugaba yake, kullum kanshi yake yi, ba dauda tare da shi. Sanda ya je gidan Abu Ɗalib, yara da safe in suka tashi ƙura suke a ruwayar hadisi, saboda da daddare sun yi wasanni, da yamma sun yi wasanni, ƙasa jikinsu duk ko ina da ina ƙura. Idan aka wayi gari duk sai a yi musu wanka. Ran da shugaba ya sauka a gidan, ta yi wa yaran nan wanka, da shugaba ya matso sai ta ga in ta sa masa ruwan nan ta ɓata masa jiki. Ƙwarai za ka ji an ce asbaha saƙilan kahilan dahinan. Haka shugaba yake waye gari kullum, asbaha saƙilan, kullum fatarsa goge ta Allah yake yi, kahilan, kullum sai kaga kwalli a fuskarsa, ko ya sa kwalli ko bai sa ba. Isa ake kiransa sahibul wajhil jamili wa darfil kahili wal khaddil asili wal kausari wa salsabili. Sannan kuma dahinan, fatar jikinsa kamar an shafa masa mai kullum kullum haka yake, ba dauda tare da shi, tsarka ne ma. Ba shi ba ma, duk wanda ya raɓi gidansa tsarka ne. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait, ahlal bait. Ya'yan ɗakin manzon Allah fa kenan sallallahu alaihi wasallam.
وعن جابر بن سمرة أنه صلى الله عليه وسلم مسح خده.
Kuma sannan fa ka tuna fa, wanda ya faɗi wannan hadisin Sayyidina Anas ne fa. Shekara 10 cir'i yana yi wa manzo Allah hidima, amma a cikin natijar ƙarshen lamarin hidima ka ji abin da ya faɗa: ma shamimtu ambaran wala miskan wala shay'an. Kuma ya ce ma kai ko me ma a duniya inda mai kanshi ne, ya ce billahi lazi bai kai kanshin jikin manzon Allah ba. To shine wannan shine shugaba malam. Ai ko ya cancanta ya zama haka, wanda Rabbul Izzati yake jinjina masa, yake girmama shi. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya rantse da rayuwarsa ya ce la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah. Haba malam.
To kaji yadda shugaba yake malam. Da tsarka ne. Shi kaɗai ne idan ya sa tufafi, idan ya sa tufafi, idan wani ne to sun dinga fara dauɗa kenan. To shi kuma jikinsa baya dauɗa. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Ƙura ba ta hau jikinsa ba. Ba dauɗa a tare da shi. Duk wanda ya taɓa shi ma ya zama mai tsarki. Zahir wal baɗin. Allah alaihi wasallam. To an karɓo daga Jabiru ɗan Samurata cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama
مسح خده.
Ya wataran shugaba ya shafi fuskarsa, fuskar Sayyidina Jabiru ɗan Samurata.
قال.
Sayyidina Jabiru ɗan Samurata ya ce,
فوجدت ليدي بردا وريحا كأنما أخرجها من جملة عطار.
Sai na ji hannun manzan Allah wani irin sanyi mai daɗi. Sannan kuma sai na ji wani ƙanshi a jikin hannun manzan Allah. Hannun nasa ma kai ka ce daga irin battan nan ta mai sai da turare, an tittire turaren a ciki. Shugaba ya sa da'iman hannunka ƙanshi zai dinga yi. Hannunka za ka wuni cir ƙanshin annabi ne ke tashi kur. Sallallahu alaihi wasallam.
ويضع يده على رأس الصبي فيعرف من بين الصبيان بريحها.
Idan manzan Allah ya ɗora hannunsa a kan yaro, to yaron nan in ya shiga cikin yara miliyan sai an gane yaron nan. Saboda ƙanshin jikin yaron.
ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم في دار أنس.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya rantsa a gidan Sayyidina Anasu, sai gumi ya tsatsafo a jikinsa.
فجاءت أمه بقارورة تجمع فيها عرقه.
Sai mahaifiyar Sayyidina Anas sai ta zo da kwalaba tana tattara gumin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
فسألها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Sai manzan Allah ya buɗe idansa sai ya tambaye ta, me kike yi?
فقالت.
Ta ce manzan Allah ya ga tana ɗiban guminsa. Ce gumi na kike ɗiba kuma har ma kina zuba a kwalaba?
فقالت نجعله في طيبنا وهو من أطيب الطيب.
Allahu akbar. Ta ce ƙwarai. Ta ce ai wannan gumin naka ɗibansa nake in zuba a kwalaba ya Rasulallah. Naj'aluhu fi ɗibina. Turare muke samu, in muka siyo turare to sai mu ɗaga guminka a ciki, sai mu jujjuya. Wa huwa min a ɗaya ɗibi. Ta ce guminka ya fi duk wani turare ƙanshi. In muka zuba sai a rasa wani turare ne wannan. Mun shugaba ne malam.
وذكر البخاري في تاريخه الكبير عن جابر.
Sayyidina al-Imam al-Bukhari ya faɗa a cikin tarihinsa al-Kabir daga Sayyidina Jabiru.
لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يمر في طريق فيتبعه أحد إلا عرف أنه سلكه من طيبه.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kasance yana bin wani hanya ba, idan ya bi hanyar to duk wanda ya biyo hanyar nan sai ya san manzon Allah ya wuce ta nan ɗazu. Sai ka gane ya bi ta nan gurin.
من طيبه.
Saboda tsananin ƙanshin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وذكر إسحاق بن راهويه.
Ishaqa ɗan Rahawaihi ya ambata.
أن تلك كانت رائحته بلا طيب صلى الله عليه وسلم.
Ishaqa ɗan Rahawaihi ya ce jama'a, karfa ku ɗauka wannan turare fa yake fesawa a jikinsa.
نعم. نعم.
A'a, haka Allah ya halicci jikinsa.
وروى المزني والحربي عن جابر.
Almuzani da Harbi sun ambata daga Jabir al-Ansari.
أردفني النبي صلى الله عليه وسلم خلفه.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya goya ni a bayan doki.
فالتقمت خاتم النبوة بفمي.
Sai na sa Hatimin nubuwa a cikin bakina. Ya gaggata wannan bawan Allah. Ce ina zaune sai gashi nan ya taho akan doki. A wata ruwaya ice ya ishe ka ganin girma idan annabi ya taho yana tafiya a dokin nan. Kyan ya isa mala. Ya ce yana wanda ya goya su a bayan doki, wasu a jaki, wasu a alfadari. In ya hau sai ya ce zo mu hau tare. Wanda shugaba waye zai haka mala? Ya ce zo ka hau, sai ya hau, sai ya hau, sai ya hau. Ya ce to yana hawa sai ya ji wani irin kanshi da yake bai taɓa jin kanshi irin wannan ba. To a ina wannan kanshi yake? Ai sai duba gabansa sai ga hatimin nubuwa ne, wannan hatimin annabta na kafaɗarsa ɗin wanda aka rubuta tawajja haisu shita fa innaka mansur. Yace shine sai muka ci gaba da tafiya. A wani hadisi na gani ya ce muna fara tafiya, ya ce sai i gaya mun.
نعم. نعم.
To me ya gaya ma? Yace iyaka abin da zan faɗa kenan.
الله أكبر.
Ce wallahi ba zan ƙarasa abin da ya faɗa mun. Ya gaya mun dai. To me ya gaya ma? Yace na labin faɗa ba. Ya ba su asarare manya-manya.
الله.
Allahu akbar.
فكان ينم علي مسكا.
Ka duba Abu Huraira, shi cewa ma i jakar ilimin da ici ko jakunkuna ɗinɗima ɗinɗima guda biyu, ita farkon gata nan yana ta bayani, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a bar kaza, a yi kaza. Yadda agun annabi na samu wannan bayani. To ɗauko ɗaya jakar ka buɗa mana. Ya ce wallahi ba zan buɗe ba. Ya ce ai ina buɗe muku ɗayan ma ai sai ku yanka ni, sai ku yanka ni. Na'am.
فكان ينم علي مسكا.
Sai wani irin almuski ya dinga tasowa a gare ni.
وقد حكى بعض المؤتمين بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم.
Eh, aka gane abin da dai shi Jabir Ansari ya faɗa.
نعم.
Ke tun da na hau dokin nan, ƙanshin nan na hatimin nubuwa ya buge ni. Ice to kullum jikina ƙanshin almuski nake yi.
نعم.
Shi ne mana fakana ya nummu alayya miska.
وقد حكى بعض المؤتمين بأخباره وشمائله صلى الله عليه وسلم.
Shashin masu kulawa da tarihai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tadodin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وقد حكى
Ba'dul mu'tanin ko shashin masu kulawa da labaran annabi da tarihinsa da tadodinsa sun hakaito.
أنه كان إذا أراد أن يتجول انشقت الأرض فابتلعت غائطه وبوله.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan yana nufin zai kewaya, sai ƙasa sai ta tsage, sai ta haɗiye abin da ya fito daga jikin zatin shugaba.
وفاحت بذلك رائحة طيبة.
Sai a dinga jin kuma ƙanshi mai daɗi yana fitowa.
صلى الله عليه وسلم.
Tsiran Allah da aminci su tabbata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama.
وأسند محمد بن سعد كاتب الواقدي.
Muhammadu ɗan Sa'adin ya kawo isnadi wanda shine katibul Waqidi.
في هذا خبر
Ya kawo wani hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
أنها قالت للنبي صلى الله عليه وسلم.
Ta ce ta faɗa take cewa da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
إنك تأتي الخلاء فلا نرى منك شيئا من الأذى.
Idan ka je makewayi ai ba mu ganin komai a tare da kai ya Rasulallah.
فقال.
Sai manzon Allah ya ce, Ya ke na Aisha.
يا عائشة. أو ما علمت أن الأرض تبتلع ما يخرج من الأنبياء فلا يرى منه شيء؟
Ke baki san cewa ƙasa ce take haɗiye abin da yake fitowa daga jikin annabawa ba?
Ai ba a ganin komai a tare da su.
وهذا الخبر وإن لم يكن مشهورا.
To kaga wannan hadisi, ko da dai ba mashahurin hadisi ba ne.
فقد قال قوم من أهل العلم بطهارة هذين الحدثين منه صلى الله عليه وسلم.
Ma'abota ilimi sun faɗa da cewa wannan abubuwa guda biyu da kaza ta manzan Allah duka masu tsarki ne.
هو قول بعض أصحاب الشافعي.
Wannan shine faɗin shashin a sahabban al'imamin Shafi'i.
حكاه الإمام أبو نصر بن الصباغ.
Abu Nasar bin Sabbaki shine ya hakaito wannan a cikin Shamil littafinsa.
في شامله. وقد حكى القولين عن العلماء في ذلك.
Sannan ya hakaito zantuka guda biyu daga malamai a cikin haka.
أبو بكر بن سابق المالكي.
Shine Abubakar ɗan Sabikin Almaliki.
في كتابه.
A cikin littafinsa.
البديع في فروع المالكية.
A cikin wannan littafi Albadi'u fi Furu'il Malikiya.
وتخريج ما لم يقع له منها على مذهبه من تفاريع الشافعية.
Da kuma fitar da abin da bai afku gare su ba a bisa mazhaban nan tasu daga rassan nan na Shafi'iyya.
وشاهد هذا.
Magana dai mai shaida akan wannan.
أنه صلى الله عليه وسلم.
Cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama.
لم يكن منه شيء يكره ولا غير طيب.
Duk abin da ba a so a ji a jikin ɗan adam babu shi a zatin annabi. Sannan duk abin da yake jikin annabi mai tsarki ne. Magana ta ƙare. Ya cancanta ya zama haka kuwa, wanda Allah ya tsarkake shi, wanda ya ce wa yutimma ni'matahu alaika. Ya zama hakan kuwa.
ومنه حديث علي رضي الله عنه.
Yana daga gare shi hadisin Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
غسلت النبي صلى الله عليه وسلم.
Ni ne wa shugaba sallallahu alaihi wasallama wanka.
فذهبت أنظر ما يكون من الميت.
Sai na duba in ga irin abin da yake fitowa daga jikin wanda ya mutu.
فلم أجد شيئا.
Ce amma ban ga komai ba.
فقلت: طبت حيا وميتا.
Ce ka tsarkaka, ɗifta ɗifta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah.
قال.
Ya ce.
وصدأت منه ريح طيبة.
Ya ce da na zo lokacin da za a yi wankan, banda wata irin tsatsarkan iska da take tasowa da wani irin ƙanshi da kazatin shugaba da yake fitowa lokacin da za a yi wankan. Ai shine a daidai lokacin ina tunanin, to ya za a yi yanzu, cire rigar za a yi a yi wankan nan ko ya za a yi? Malam ba sai dinga jin hatifi daga sama, Allah yana ce masa kakka cire masa kaya, kakka cire masa riga, tsarkakakke ne shi. Imamu Ali ya ce sai ya rungume shi hakan. Ki daka an zubo ruwan ma dai gaba ɗaya ake wanke su tare. Saboda tsarki mala sallallahu alaihi wasallam. Ya dinga jin hatifi yana magana, yana cewa kakka dube masa kaya, ka bar shi tsarkakakken bawa ne. Sallallahu alaihi wasallam.
وصدأت منه ريح طيبة لم نجد مثلها قط.
Ya ce a nan ne ma muka ji wani irin ƙanshi yana tasowa mai daɗi tare da manzan Allah, tun da muke a duniya ba mu taɓa jin ma ƙanshi irin wannan ba.
ومثله قال أبو بكر رضي الله عنه.
Misalin haka ne sai da na Abubakar ya faɗa, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
حين قبل النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته.
Lokacin da isin banci shugaba sallallahu alaihi wasallama bayan wafatinsa, shi ma haka ya faɗa, ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah.
ومنه شرب مالك بن سنان دمه يوم أحد.
Yana daga bayani gamsashe na tsarkin zatin shugaba, yadda Maliku ɗan Sinanu ya dinga shanye jinin shugaba ranar da aka yi Uhudu.
ومصه إياه.
Ya dinga tsotsewan duk jinin da yake jikin Annabi, sai da Maliku ɗan Sina ne sa harshen sa lashe jinin nan.
وتسويبه صلى الله عليه وسلم ذلك له.
Shugaba ya ce wannan kuma lashewar da iyaye daidai.
وقوله له: لن تصيبه النار.
Manzo Allah ya ce ba kai ba wuta. Eh, tun da kala shi jinin nan nawa, wuta ba kai ba ita, ta ba ta taba ka ba, ba ta duniya ba, ba ta lahira ba. Ko za a babbaka wuta a kunna a saka shi a ciki, wuta ba ta taba shi ba. In an je lahira kuma ba zai shiga wuta ba.
نعم. ومثله شرب عبد الله بن الزبير الحجامة.
Misalin irin wannan, yadda Abdullahi bin Zubairi ya sha jinin shugaba, jinin da aka yi na ƙaho, hijama kenan ko, aka sa aka zuƙo jinin nan idan ya koya wa mutane shi jikinsa tsarkakakke ne, ba ciwo a jikin shugaba, sai tsarki, sai lafiya, sai nagarta, sai karɓa a sararin Allah. To sai aka zo aka yi masa hijama, aka yi masa ƙaho. Isa kai maka sa a ma ƙahon nan, sunna ne ta shugaba. Za a zuƙo wani abu a jikinka, duk abin da kaga ya shiga cikin ƙahon nan ba jinin jikinka mai kyau ne ya shigo ciki ba, da sai dai dauɗa da abubuwa iri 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 na damuwar jikinka. Manzo Allah ya nuna mana cewa a dinga yin wannan. To an yi wannan hijama, an zuƙo abin da yake jikin shugaba sallallahu alaihi wasallam, an zuba akan a faifan da za a tara jinin nan. To aka tara jinin, sai aka umarci Abdullahi ibn Zubair ya je ya zubar da jinin. Na'am.
نعم. فقال عليه السلام.
To shi da ije zai zubar da jini, sai zuciyarsa ta dinga yi karatu na ilhama.
نعم.
Yanzu ka san kana ka dai gane daga inda jinin nan ya fito ko? To kuma a ƙasa za ka zubar da shi? Wasu ma suka ce gani ya kama ƙasa za ta buɗe bakinta, zawai za ta shanye. Ce to ba za ki sha ba. Shi ne ya dinga shanye jinin nan, ya lashe jinin nan gaba ɗaya, shanye shi ya koma cikin cikinsa.
فقال عليه السلام.
Sai shugaba ya ce masa:
ويل لك من الناس وويل لهم منك.
Ina ka zuba jini? Ya ce na shanye shi. Ka shanye? Ya ce na shanye shi. To ka shirya wa mutane, su ma su shirya ma, ka ɗau aiki. Allahu akbar.
ولم ينكر عليه.
Amma shugaba bai masa in bai ce da shi baka san an saukar da hurrimat alaikumul maitatu wa damu wa lahamul hinziri, baka san Allah ya faɗa ya ce ka sha jini ba? Ina ba gaya mar haka ba. Ta.
وقد روي نحو من هذا عنه في امرأة شربت بوله.
An ruwaito misalin irin wannan a cikin sha'anin wata mata wacce ta sha bawalin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال لها: لن تشتكي وجع بدنك أبدا.
Manzo Allah ya ce to ke da ciwon ciki har abada, har abada baki kuma ciwon ciki ba.
ولم يأمر واحدا منهم بغسل فم ولا نهى وعن عودة.
Alkali Iyad ya ce duk mutanen nan da suka sha jininsa, suka sha bawalinsa, manzan Allah ko bakinsu bai ce su wanke ba, kuma bai ce nan gaba karka kuma shan jini. Yanzu kaga a rashin sani ne, ina ai a sani ne, ba a rashin sani ba ne, saboda zatinsa mai girma ne, zatinsa mai daraja ne. Shi shugaba ciki da waje daraja ne. Zawahiruhu nurun bawaɗinuhu hudan.
وحديث هذه المرأة التي شربت بوله صحيح، ألزم الدارقطني مسلما والبخاري إخراجه في الصحيح.
Kaga hadisin matan nan da ta shanye bawalinsa ingantaccen hadisi ne, in ji Alkali Iyad. Yace domin babban malamin hadisi da ake kira Dara Kudini ya duba hadisin, ya ga hadisin nan ya cika sharaɗan Bukhari, ya cika sharaɗan Muslim, ya cancanta an buɗe Sahihul Bukhari a ga hadisin nan, an buɗe Sahihul Muslim a gan shi, to amma ba a gan shi ba, da aka ce to dole ne su sa shi a ciki.
واسم هذه المرأة بركة.
Sunan wannan mata Baraka.
واختلف في نسبها.
An yi saɓani a cikin nasabarta.
وقيل هي أم أيمن.
Aka ce ita ce Ummu Aimana.
وكانت تخدم النبي صلى الله عليه وسلم.
Ta kasance kuma tana yi wa manzan Allah hidima, ita Ummu Aimana ɗin nan, wato wata daga cikin rijalu mala a da'irar mata kan ka samu wacce ta samu wani rikakken sirri na annabi irin Ummu Aimana, malam, da wahala. Ta yi wa manzan Allah hidima malam, ta yi masa hidima, an kai jallin da duk inda shugaba yake, to an ka ɗaga kanka nahiyoyin da yake zaka ganta a tsaye tana tafi tare da shi. Ƙwarai za ka ga ta samu albarkar shugaba da kyau, wannan baiwa Allah.
قالت.
Ta ce,
وكان لرسول الله صلى الله عليه وسلم قدم من عيان.
Ita da kanta take cewa shugaba yana da wani akushi na daga wato bishiyan itaciyar dabino.
يوضع تحت سريره يبول فيه من الليل.
Wanda aka ajiye wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙarƙashin gadonsa, idan dare ya yi a ciki yake kama ruwa.
فبال فيه ليلة.
Sai aka kama ruwa a cikinsa wani dare.
ثم افتقده فلم يجد فيه شيئا.
Sannan sai ya nemi wannan abin da aka kama ruwan, sai manzo Allah ya ga ba komai a ciki.
فسأل بركة عنه.
Sai ya tambayi ta Sayyida Baraka, ya ce ina bawalin cikin wannan abun?
فقالت: قمت وأنا عطشانة فشربت وأنا لا أعلم.
Ta ce tashi ne da daddare ina jin kishirwa, to sai na ga ruwa a nan mai kyau, sai na ɗauka sai na sha, ni ban sani ba.
الله.
To har yanzu dai ɗan adam so yake a ce mai wannan ɗin kama kowa yake. To mu je.
الله. روى حديث ابن جريج وغيره.
Ibn Jurayj ne ya rawaito hadisin ta da waninsa.
وكان النبي صلى الله عليه وسلم قد ولد مختونا مقطوع السرة.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama an haife shi da shayi da kuma yankan cibiya, da ban girma ne, karama ce daga Allah.
وروي عن أمه آمنة.
An rawaito daga Saida mahaifiyar shugaba, Allah ba mu albarkata.
أنها قالت.
Saida Amina take faɗa.
ولدته نزيفا ما به قدر.
Ta ce da na haife shi tsatsarka na haife shi, karewa magani ya ɗaga ɗan yatsansa sama ina cewa jalalu rabbiyar rafi'u, Allahu akbar. Magana ta jima yana yi a nan, su kuma suka kawo wannan zati nasa ita koma kuma mahaifinsa shi ma ya koma ga Allah, wanda ya ɗauke shi shi ma ya koma ga Allah, wacce ta raine shi ta ma ta koma ga Allah, kakansa i koma ga Allah, duk kowa ya tafi, saboda shi ne annabiyul ummiyu sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ta ce in saha ma ra'aytu fil manami fa anta mab'usun ila al anami. Yace duniya duniya na riga na miki gata, Ne ba ki iya mantawa da ni ba. Ne miki abin da ba wanda zai miki irin wannan. Ni na kawo miki manzan Allah. Ta lokacin da an taho daga Madina mala, ga halin tafiya ga Allah ya kamata. Tana kallon shugaba, ta ce ba ni da damuwa don na tafi na bakka ba kowa. Ta ce domin na yi ruya, wannan mafarkin kwanawa da na gani, in dai tabbataccen mafarki ne, to ba kai ne abin tausayi ba, duk kaunu ma a jikinka za su jingina. Ce fa anta mab'usun ilal anami. Kaji fa tsarkakan bayi kenan. Fataharra kara'iman wa kiraman. Allah yana ta lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab al-karimati ila al-arham at-tahirati hatta akhrajani bayna abawayya. Ban gushe ba in shiga tsatsan rijalu malam, in fito in fada mahaifar tsarkakakkiya. Haka na dinga yi har na fito tsakanin Sayyidi Abdullahi da Aminatu. Ai duk duniya ba mutum irin Sayyidi Abdullahi da Sayyida Aminatu. Matsayin su malam, sun Allah ya musu baiwa. Da ka ji ana magana zaɓin Allah, don ka ga mutanen nan guda biyu ka sallama wa Allah ma. Su ya zaɓa, ya ce ta jikinku na yadda shugaba ya bayyana. Isa da Bahira ya tambayi ayarin nan bayan ya zo ya kama hannun shugaba yana shekaru 13, sai ya ɗaga shi hakan. Haza rasulu rabbil alamin. Wannan jakadan Allah ne. Ce haza ya ba'asuhu Allahu rahmatan lil alamin. Ce wannan yau shi duniya take sauraro. Ina mahaifinsa? Abu Talib ya ce gani. Ya ce kai, zai wuya ka haifi wannan kuma ka rayu? A'a, ba zai yiwu ba. Eh dai ka kawo shi kai ka koma mana. Haka suka yi kuma. Abinda suka yi, suka kawo shi suka koma.